Bayan mun bayyana yadda wasu malaman addini suke zagayewa suke karɓar kuɗi a hannun gwamnati, lamarin da yake hana su gaya wa gwamnatin gaskiya. To matsalolinsu ba ɓangaren musulmai bane kawai, saboda yau ina so in ba ku labarin shugaban ƙungiyar CAN na jihar Bauchi, Reverend Abraham Damina Dumus, wanda ya tafi ƙasar Turai da wasu manufofi wanda nake so ku taya da tantancewa. Na farko, ya gaya mujallar Morning Star News cewa har ila yau musulmai 'yan ta'adda suna bin Kiristoci a Tafawa Balewa suna ci gaba da karkashe su. Sai dai binciken da muka yi ya nuna cewa wannan rigima ce tsakanin kabilar Sayawa da Hausa Fulani, kuma ya yi sanadiyar rayuka da kaduran duka musulmai da Kirista. Sannan a halin yanzu babu masallaci babba guda ɗaya a garin wanda yake amfani. Saboda haka abin da Rabaran Dumus ya faɗa ba gaskiya ba ne. Na biyu, Rabaran ɗin ya ce an ƙona gidaje da cocina na Kirista a arewacin Bauchi, musamman a yankunan Azare, Misau, Dambam, Giyaɗe da Zaki. Ya kuma ƙara da cewa an kashe Kiristoci da yawa a wannan yankin. Sai dai binciken da muka ya nuna cewa rigimar da aka samu na baya-baya nan tun shekara ta 2011 ne, kuma shi ma tarzoman zaɓe ne. Haka zalika ɗaya daga cikin cocinan da yake cewa an ƙone, gashi nan mun gan shi a lafiyarsa ƙalau. Bugu da ƙari, Kiristocin da suke zama a yankin Misau suna zaune cikin walwala da kwanciyar hankali, kuma sun mallaki dukiyoyi da kadarori inda suke sana'o'insu, kamar Madam Soniya Babajika wanda take mallakar daycare firamare har zuwa sakandare. A Azare kuma akwai Kiristoci da yawa waɗanda suka mallaki sana'o'i da shaguna, musamman a Central Market, da ma irin su Bulani Richard wanda ya mallaki KTG Guest Inn, ko Andy Ozoge wanda yake tafiyar da Royal Guest Inn a Azare. A Warji kuma musulmai ne ma suka zaɓo Kiristoci domin taya su tafiyar da harkokin ƙaramar hukumar a wannan yanki, kamar daraktan harkokin kiwon lafiya, harkokin kuɗi da harkokin agajin gaggawa, duk Kirista ne. Saboda haka wannan ya nuna cewa musulmai da Kirista a arewacin Bauchi suna zaune zaman lafiya, ba kamar yadda Rabaran Dumus ya faɗa ba. Na uku, Rabaran ɗin ya ce musulmai sun kori Kirista daga duka tsakiyar Bauchi inda ba ma sa da wajen bauta. To binciken da muka ya nuna cewa mafi yawancin 'yan kasuwar da suka mallaki shaguna na sai da kayan mota, tayoyi, kayan wuta a bakin kura kusa da gidan sarki duka Kirista ne. Sannan akwai Kirista da yawa waɗanda suka mallaki shaguna a kasuwar Wunti, ɗaya daga cikin kasuwanni mafi girma a duk faɗin jihar Bauchi. Atikwe Emmanuel, wani mai sai da taya, ya ce shi fatin da yake zama a wannan waje bai taɓa ji an tsangwama masa ba ko an takura masa ko an nuna masa tsana, kuma yana zaman lafiya da maƙotansa musulmai. Haka zalika hotunan tauraron ɗan adam ya nuna mana aƙalla cocina guda 10 waɗanda Kiristan jihar Bauchi, ko in ce cikin garin Bauchi, suke zuwa kowane Lahadi suke addinin su. To ba fa waɗannan ƙarerrakin bane kawai Rabaran Dumus ya zuba, akwai wasu ma daga cikin malaman Kirista ɗin kamar Rabaran Panchalon wanda ya karanta shi, inda ya ce mabiya addinin Kirista a jihar Bauchi suna samun ci gaba kuma ba a tsangwama su. Haka zalika Rabaran Benga Alade Adejini wanda ya share shekaru 14 a Misau ya bayyana cewa abin da Dumus ya faɗa ƙarya ne, kuma Kirista a Bauchi na zaune lafiya. Jira, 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 yanzu dai mun fahimci cewa abin da Rabaran Damina Dumus yake faɗa damunan ƙarerraki ne kawai. To amma me yasa zai je wajen turawan yammacin duniya yana sheƙa irin wannan uban ƙarya? Kuɗi. Neman tallafin addini, musamman ta nuna cewa ana nuna muku tsangwama ko tsana ko ana tarwatsa kayanku, ya zama ɗaya daga cikin hanyoyi da malaman addini suke amfani da shi wajen azarta kansu. Ko kuma su ce a basu kuɗi za su yi yaƙi da tsatsauran ra'ayi ko su yi kwangila, sannan su yi kashe mu raba da shi ɗan kwangilan, ko kuma a yi aiki mara kyau kuma a ƙin aikin baki ɗaya. Kuma kar mu manta fa akwai fastoci waɗanda suka mallaki jirage nasu na kansu masu tsada da kuma waɗanda ake haɗa baki da su gwamnati wajen fataucin kuɗaɗen makamai zuwa ƙasar Afirka ta Kudu. Saboda haka tambaya ta ita ce, wai me ya kamata mu domin tsaftace harkar malanta a Najeriya da kuma tabbatarwa mun bi malamai waɗanda su iya fitowa su gaya wa shugabanni gaskiya idan suka yi zalunci da gujewa dukiyar al'umma da ke hannun gwamnati? Ku rubuta mu a comment section.